Kamar lokacin da Annabi Musa yana da rai, wazirinsa shi ma annabi ne, amma Haruna ne ko waje alli waziran min ahali. Kaga Qur'ani ya faɗa, ka sa min daga cikin dangina ya zama mai taimako na, waziri na. To shi kuma Yusha'u, sai Kalib ɗin, an ce Yusha'u ya girmi Annabi Musa ma ya girma. To amma saboda annabta kaga ba za a faɗa haka ba, kamar yadda tarihi ke nunawa. To nan daga nan sai Yusha'u ɗin sai ya karɓa shugabanci. To bayan haka nan ana suna mutuwa, suna mutuwa, suna mutuwa, ‘'ya'yansu kuma ana haifan yara, sai aka haifi masu biyayya. Sai Allah ya ce, to ku shiga, ku koma ƙasan Arihan nan, ku je ku yaƙi waɗannan mutanen Bani Isra'ila ɗin. Ku je ku yaƙi, ku wato ku je ku yaƙi mutane masu girman jiki, ku Bani Isra'ila, ku je ku yaƙi mutanen Ariha ɗin. To saboda haka Yusha'u da Kalib ɗin, to sai suka tafi. Bayan sun zo sun shiga garin Ariha, to sai sun taso da runduna suna zuwa. To sai su mutanen Ariha ɗin, don yanzu yana cikin ƙasan Falasɗin, to suka zo suka samu Bil'amu ɗan Ba'ura. To tarihin da nake so na baku kenan. Suka samu Bil'amu ɗan Ba'ura, yana cikin mutane jabbarin ɗin. Suka ce, Bil'amu ɗan Ba'ura, kai malami ne, babban malami mai ilimi, muna roƙonka ka roƙa mana Allah. An ce yana da ismul aza, in ya roƙi Allah, Allah yana jin roƙonsa. To bayan an Annabi Musa ya mutu, Annabi Haruna, kamar yadda kuka ji, Yusha'u Allah ya bashi annabta, domin sanda Annabi Musa ya rasu da Annabi Haruna, sannan sai aka ba wa Yusha'u annabta. Aka shi kuma Kalib, wato wanda yake auren 'yar Annabi Musa, shi kuma sai zama wazirin shi. Sai Allah ya ce, to tunda Allah ya ba ma Yusha'u annabta, sai ya ce, to ku je ƙasan Ariha ɗin ku shiga. Kamar yadda na gaya muku, yana ƙasan Falasɗinu a yanzu. To kaga tunda ba gida suke da shi ba, ba wani wai ka koma gida bar ka ɗauko wani ko mashi ko wani adda, ko ka koma gida ka ce bar ka je ka ɗauko wani bel ko wani ɗamara. Dama a jeji suke, suna cikin ɗimuwa kawai. Shikenan, daga nan sai suka garzaya, wato sai suka kama hanya suna tafiya. Da suka zo sai suka yi base, suka yi sansani a bayan garin mutane jabbarin ɗin, wanda aka ce masu girman jikin. To kaga dole za su dube su, su gani wanda ba su taɓa ganin su ba, su ce, to wannan su ne, kai, eh lallai masu girman jiki, daman mun ji labari kwai yan umu wanda suka ce suna da manya-manya, kai, eh fa gaskiya ne, kai duba wani ƙato can, duba wani kaza. Kaga dole za a yi sansani. Kun dai gane tricks na yaƙi, ba sai na faɗa muku ba da suke yi na mutanen da. To lokacin da suka yi wannan sansani ɗin, to su mutane jabbarin ɗin sai suka ga.